Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira zuwa Madina, karkasa su aka yi, amma kur'atan, da ƙuri'a. Ƙuri'a aka yi aka rarraba su. Saboda soyayyar Ansarawa ga muhajirai. Allah da kansa ya ce, wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhi wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wannan fa Allah ne yake ba su wannan shaida. Wa man yuka shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Kai, jinjina ga Ansarawa. Allah ta'ala ya ce sun tattali imani, sun kuma yi tattalin matsuguni, wurin zama ga 'yan uwansu muhajirai tun kafin muhajiran su iso gare su. Tabawwa'u ad-dara wal imani min yuhibbuna man hajara ilaihim. Ai sun tattali imani da mazauni ga 'yan uwansu muhajirai tun kafin muhajiran su iso zuwa gare su. Ba wai sai da suka zo ne suka diririce ba, tun kafin su zo dama sun yi shiri na karɓarsu da saukarsu. Kuma Allah ya ce yuhibbuna man hajara ilai, suna son wanda duk yayi hijira zuwa gare su. Ba za su bari ya wulaƙanta ba, ba za su bari ya tagayyara ba, ba za su bari ya tozarta ba. Shine yuhibbuna man hajara ilai. Sannan Allah ya ce wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Ba sa jin komai a zuciyarsu dangane da komai suka ɗauka suka ba wa 'yan uwansu muhajirai. Kuma Allah ya ce wa yu'siruna ala anfusihim, suna ma gabatar da 'yan uwansu muhajirai akan kawunansu, walau kana bihim khasasa. Ko da suna da buƙata, suna son abun, amma sai ya hakura da tasa buƙatar saboda ɗan uwansa. Wannan fa a cikin Alkur'ani fa yake rubuce. Kuma yanzu wani zindiki a ƙarshen zamani sai ya zo ya ce ai wa'annan duk 'yan iska ne, ba mutanen arziki ba ne. Wanda saboda irin karamcin da suka yi, Annabi da kansa ya ce laulal hijira la kuntum ra'an min al ansar. Ni kaina ba dan hijira ba, ba dan falalar hijira ta kera komai ba, Allah ma sai ya fara da muhajirai sannan ya ambaci ansar ba, da na zaɓi in zama daga cikin Ansarawa. Saboda irin karamci da bajintar da suka nuna, irin soyayyar da suka nuna wa 'yan uwansu muhajirai, da irin ƙaunar da suka nuna musu. To kaga wa'annan mutane Allah da kansa ya jinjina musu. Kaga ku har tashin alkiyama ba za a daina jinjina musu ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ansar la yuhibbuhum illa mu'min wa la yabghaduhum illa munafiq. Ba wanda zai ji yana son su sai mumini, ba wanda zai ji baya son su sai munafiki. Duk wanda ya so su to ya so su ne da soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi. Wanda kaga yana kin su, dama wani abu ne a ransa game da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa yake kin su. Saboda haka sun yi gwaninta, sun yi bajinta, sun taka rawar gani, wanda ko da sun aikata wasu kurakurai to za su ci albarkacin, za su ci darajar wannan abin arzikin da suka gabatar. Saboda shi Allah ba azalimi ba ne. Allah ba akwai abu alheri ɗaya da in kai sai Allah ya kankare ma duk zunubanka, ya baka garanti duk abin da kai ya yafe maka saboda wannan alherin da kai guda ɗaya. Haka Allah yake. To saboda haka waɗannan mutane sun yi abin kirki saboda ƙaunar da suke yi wa muhajirai. Ƙuri'a, sai da ƙuri'a ake raba su. Wanda ƙuri'a ta faɗo shikenan ya ɗauki nasa. Ko kana son mutum ɗin, in ƙuri'a ba ta faɗo ba sai ka haƙura. To kaga ai ƙarshen soyayya ke, ƙarshen ƙauna kenan. Da ƙuri'a aka rarraba muhajirai. Sannan ka duba irin fitar da mutanen Madina suka yi, da irin gangamin da suka yi a tarihi. An yi ittifaƙi cewa tun da ake a tarihin duniya babu wata al'umma da ta taɓa yin zumuɗi da gandoki na tarbar wata al'umma irin zumuɗi da gandokin da Ansarawa suka yi wajen tarbar muhajirai. Ba a taɓa yi ba a tarihin duniya.
Fito kwai da kwarkwata karankace kaf, a fito bayan gari, saboda za a nuna girmamawa da karramawa da marhabin lale. Sannan kafin hakan yayu, sai da suka je suka zauna da Annabi har sau biyu, zaman farko da na biyu. Suka ware mutum 70 da ɗoriya cikin dattawansu, wa'annan su ne a matsayin wakilansu, nukaba, dattawansu, dattijansu, wakilansu, su je su yi magana a madadinsu. Suka tsaya gaban manzan Allah, suka ɗaukar mai alkawari za su kare shi daga abin da ba sa iya kare 'ya'yansu da matansu daga gare shi. Akwai abin da in ya tunkaro su, su da matansu da 'ya'yansu, to zai cinye su, ba za su iya tarewa ba, amma za su tarewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Alkawarin fa da suka je suka yi wa Annabi kenan. Shi Annabi da kansa sai da ya ji ya yadda ya gamsu wa'annan fuskokin ba da mutanen banza ba ne, kuma ba maganar wasa suke ba, saboda ya san yana da nauyi, yana da jama'a. Dole duk inda zai je ya yi karatun ta natsu, ya duba ya gani, kada ya je inda mutanensa za su tagayyara. Suka ba shi assurance cewa lalle lalle ba makawa za su kare shi daga duk abin da suke kare kawunansu da matansu da 'ya'yansu daga gare shi, ba abin da zai same shi. Duk ko wani abu da za a ce ya same shi, to sai dai in bayan sun kare su duka. Saboda haka a ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yanke hukunci cewa kawai a tafi Madina. Kuma suka yi masa wannan karamcin, suka fito kwansu da kwarkwatarsu, mazansu da matansu, yaransu da manyansu, domin su tarbe shi. Har ma suke kiransa da albadar, tala albadaru alaina min saniyatil wada. Saboda haka wato lalle Ansarawa sun cancanci jinjina.